Don Allah kowa zai kira ya tsaya kan topic ɗin da ake tattauna wannan. In ka ga na kashe ka, wala Allah ka je ka ɗauko wani topic daban kenan da ba shi ake tattaunawa ba. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Shak Umar Faruk. Muna tare da kai da kasan Amerika.
Na'am, assalamu alaikum assalam wa rahmatullah. To, ina gaida babban sarki.
Na'am, muna tare da kai.
Maka da duk alkhairi.
Mun shehi.
Ina gaida wayannan malamai.
Masha Allah.
To, shin za iya a yi maganganu cikin maganganu su ko dai tambaya ne kawai?
To, da muna roka dai a yi tambaya. In dai akwai jayi, akwai hanya kuma.
Na'am. To, tambaya na zuwa ga Malam Muniru Koza.
Na'am.
Na'am. Saurari malam ya yi magana kan tahriful Qur'an a wurin yan Shi'a, yana nuna cewa Shi'a ma ba su yarda da wannan Qur'ani da ke hannunmu ba.
Na'am.
To, amma tambayar da nake son yi ma Malam Muniru Koza, ina son ya bambanta min tsakanin tahriful lafzi da tahriful ma'anawi a cikin ulumul Qur'an. Wannan tambaya na farko kenan.
Na'am.
Tambaya na biyu, ya yi magana kuma na nuna cewa dukkan sahabbai an yafe musu komai, duk abin da za su aikata. To, kan wannan kuma nake son ya yi bayani akai insha Allah. Sannan abin da zai biyo baya insha Allah na rubutu ya biyo baya insha Allah. Muna gode musu sosai kwaran gaske.
Masha
Shine ina ji wannan shine tambaya na insha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai, mun gode. To bismillah, Shek Munir Adam Koza, kai aka yi wannan tambaya.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Malam Faruk, maganan in bambanta maka magana akan at-tariful lafzi da at-tariful ma'anawi a ulumul Qur'an, ai sai ka zo ka faɗa mun ku ciki wanne kuke tuhumar an wa alqur'ani. Shin at-tahriful ma'anawi kuka ce an wa Qur'ani, ko kuma at-tahriful lafzi kuka ce an yi? In ya so in kun faɗa mun wanne aka yi, sai in faɗi magana akan wannan. Ni dai na san kun ce an harrafa alqur'ani, amma bari in baka misali na abin da kuka faɗa akan harrafa alqur'ani. Idan ka je ka duba al-hujjatu min al-kafi, kuna cewa wai an yi ruwaya daga Abi Basirin an Abi Abdullahi annahu qala wa inna indana la mushafa Fatimata alaiha salam mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha thalatha marrat wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahidun. Abinda kuka faɗa a wannan littafin cewa haƙiƙa a wurinku akwai alƙur'ani na Fatima alaiha salam. Kuka ce wannan alƙur'anin a cikin shi akwai ya kai girman ƙur'anin mu uku, ya linka ƙur'anin mu so uku a girma. Sai kuka ce kuma wallahi abin da ke cikin mushafu Fatima ɗin nan ko harafi ɗaya babu a Qur'anin mu. So da haka ku ba magana a tariful lafazi kuke ko a tariful ma'anawi, Qur'anin gabaki ɗaya kun ce harafi ɗaya da ke cikin Qur'anin ku da ya linkin namu uku to babu a cikin Qur'anin mu. So da haka ku Qur'anin naku ban san ma shi menene ma a ciki ba. Mu dai haruffan da ke cikin Qur'anin mu waɗannan haruffa ne na abaja da guda 28 ko 29. To ku ban san ba kila ma naku ne yaran cananci ne, don kun ce a cikin Qur'anin mu ko harafi ɗaya babu da ke gaban da ke cikin Qur'anin ku. Sannan Al'ayyashi ya faɗa a cikin muƙaddiman tafsirin shi, shi ma ga abin da yake cewa, laula annahu zida fi kitabillahi wa nuqisa minhu ma khafiya haqquna ala dhi hijal. Yace ba dan da a cikin littafin Allah ba an ƙara wani abu an kuma rage wani abu, to da haƙƙin ahalul baiti bai boyi ga ma'abocin hankali ba. So da haka ku yanzu ba magana at-tahriful ma'anawi ko at-tahriful lafzi ake magana, ku ina ganin kuna magana ma at-tahriful kulli ne gabaki ɗaya, tunda kun ce a cikin Qur'anin ku abin da ke ciki ko harafi ɗaya babu shi a cikin Qur'anin mu. So wannan kenan. Tambayan ka na biyu na cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, abin da na faɗan nan yana kai. Sai dai na san kuna da wata shubuha, sai ku ce yanzu har sahabin da ya abu kaza annabi ya ce kaza akan shi. To a nan abin da muke so mu faɗa, dukkan sahabin da aka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata shaida akan shi, kamar irin munafikai su Abdullah bin Ubay bin Salul, to su waɗannan an yi istisna'in su ne daga cikin sahabbai.
Saboda haka hukunci ya sauka akan su. Amma duk sahabin da ba a samu sarihin nassi daga Qur'ani ko hadisi ba akan aibata shi ko akan tsine masa ko akan bayyanan illar shi, to shi wannan yana cikin waccan asalin na ka'idar an gafarta musu. Saboda haka kamar yadda kuke cewa kuke rudar da hankalin mutane in an ce sahabbai har munafikan da suka zauna da annabi gaba ɗaya, to wannan wasa da hankali ne. Abin da ke faruwa, yadda kuka kawo nusus na fitar da munafikai daga cikin zirin sahabbai, to waɗanda muke tuhuman kuna fiddawa ba da dalili ba, su ma sai kun kawo dalilin fidda su, kamar Sayyidina Abubakar, kamar Sayyidina Umar. Idan kun kawo hadisi ko wani nassi da ya kori munafikai daga cikin da'irar sahabbai, to mun san munafikai sun fita, kuma cikin mu ba wanda yake da itikadin cewa munafikai ɗin nan Allah ya musu rahama. A'a, tunda su nassi ya zo saraha akan la'antar su, to su mun fidda su daga cikin sahabbai. Mu a wurin ba sunan su sahabbai ba, sunan su munafikai. Amma sauran sahabban da ba a samu irin wannan nassin a kansu ba, to fa mu a gurin mu sunan su sahabbai, kuma ko da wani abu ya faru na kuskure tsakanin su, mu mun yarda Allah ya gafarta musu. Wannan shine mawqifin mu akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, masha Allah, mun gode.
Na Sarki Zaki, minti ɗaya, Sarki Zaki, minti ɗaya.
Na, to bismillah.
Akan dangane da jawabin da Sayyidi Munir yayi, Allah ya saka da alkhairi. A hasken da zan ɗan ƙara na ƙarshe a nan shine musamman batun munafukai da yayi da cewa ana samun wasu a ce sahabban annabi sai a ce munafukai. Ya faɗa cewa yanzu ya yi bayani cewa waɗannan mu ba ma ɗaukar su sahabbai. Ko irin su Abdullahi bin Ubay bin Salulin da manzo Allah ya ake cewa an ce a kashe shi, manzo Allah ya ce kuna so a ce manzo Allah yana kashe ɗaya daga cikin sahabbansa ne? To abin da yake akwai a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da sahabi ne saboda an gan shi kullum yana cewa yana tare da annabi. Su kafirai in sun tashi za su ce wannan sahibu rasulillah, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma alqur'ani ya wanke ya gwada cewa ya mutu kafiri, ba sahabin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai sa ma'anan sahabi ko a yaren larabcin ka ɗauka daga kalman a fi'ili, kalman sahaba ne, ai allazi sahaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alama huwa alaihi rasulullah, wanda ya mu'amalanci annabi, ya bi annabi akan abin da annabi yake kai, sai ya zama sahabin annabi. To Abdullahi bin Ubay bin Salulin bai suhubanci annabi akan abin da annabi yake kai ba, ballantana ya zama to sahabi. Ko da an ya ce mai sahabi, ma'ana dan shi kafiri ne. In kafirai suna faɗan haka. Na'am, Sheikh.
Sheikh Abdul Fati, ka ƙara musu da suna bambance mustalah na sahabi, mustalah shar'i da mustalah lughawi, abinda ba su bambancewa kenan.
Eh, shi ƙwarai da gaske, kuma kaga wannan shine.
Shari'a da mustalah na lugha akwai bambanci. Dan so da yawa a kalbi sai su zagi wasu daga cikin sahabban annabi, sai su ce ai akwai
Sun kuma sani san zuciya ne, sun sani, sun sani.
Ai kafiran Makka ma Allah ya ce musu wa ma sahibukum bi majnun.
Kwarai da gaske.
Kaga nan sahibu ya ce, kaga sahibu menene a nan wajen? Ismul fa'il ne na suhba din, ko ba haka ba? To yana da kyau bambance mustalah na sahabi a shari'a da mustalah na sahabi a lugha.
Kwarai, gaskiya ne, alhamdulillah.
To, masha Allah, mun gode. Muna tare da Sheikh Ahmad Imam. Bismillah Sheikh Ahmad Imam, Abuja. Akara makalla, networking ka akwai matsala. Akara makalla, networking ka akwai matsala.
Sauran malum baki gida, Allah su saka da kai bisa ga ƙoƙarin da suka zo suka yi.
Assalamu alaikum Sheikh Ahmad Imam, Abuja, network ɗinka akwai matsala. Eh, akwai matsala. Baya fita da kyau.
Ko ya ƙara bugowa ba?
Eh. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kola, ya sunanka, daga na ke kira?
Da Adam daga nan Karbala.
Sunanka me?
Kuna magana ne da Sidi Adam daga nan Karbala.
To, Sidi Adam daga Karbala. To, bismillah, kana tare da Sheikh Annabi akan wannan layi.
Sarki zaki, ina muku Barka da wannan lokaci da kuma wa'annan shehannai manyan baki naka da ka gayyato.
Masha Allah, muna tare, muna amsawa.
Masha Allah. Afwan, tambaya na wasu ɗan tambayoyi nake so in yi, duk da dai gaskiya ni na zo program ɗin a ƙarshe ne, kusan ina iya tsaya ma a closing remark na zo lokacin da shi Malam Junaidu yake jawabi. To da aka tambaya na zai zama kamar ga shi Malam Junaidu ne, saboda gaskiya na shi kaɗai na iya ji.
To bismillah, yana jin ka.
Daga cikin akwai wasu abubuwa da Malam Junaidu ya faɗa ta ƙarshe-ƙarshen nan akan magana da ya akan taƙiya, wanda har yake cewa yana kira misali ga waɗanda suke sababbi a Shi'a, kamar ma ba a nuna musu taƙiya ne sai mutum ya yi zurfi a Shi'a, misali wasu abubuwa ake iya nuna mai. To tambayar da nake so ma Malam Junaidu a nan wajen, kamar da muka sani mu a tsari misali kamar na makarantun Shi'a, mu ce na Hausa na Shi'a, shine ana fara daga misali, ana farawa daga tamhidi zuwa muqaddama zuwa sutu zuwa bahas khariji, sannan har mutum ya kai matsayin ijtihadi. To da Allah tambayar da nake son mu Malam Junaidu a nan, a wayannan matakai in da na kirgo su, da Allah zan so Malam Junaidu dan faɗa mana wani mataki ne idan mutum ya kai misali sai a fara nuna mai wasu abubuwa, misali ya zama da shi yanzu an daina mai taƙiya, an daina koyi mai abubuwa. Tunda kaga shi a cikin jawabin shi ya nuna sai kamar ka kai wani matsayi ne ko kuma wani mataki sanda za a daina koyi maka wasu abubuwa. So da Allah zan so Malam Junaidu da Allah ya dan faɗa mana wayannan matakai da na kirgo shi na Shi'a, ko kuma ce na madaris na Shi'a, ya faɗa mana wani matakai ne idan aka kai wannan matsayi din za a fara bayyana mutum wasu abubuwan ya zama na an daina mai taƙiya. Wannan tambaya na na farko kenan. Sannan tambaya na na biyu, ya dan taɓo maganar su Malam Abdul Jabbar a ciki, su Malam Junaidu sai suke da Allah ku za ka dan iya kawo wani malami Shi'a da ya supporting lokacin da Malam Abdul Jabbar ya zagi shi Shehu Ibrahim Inyass aka yi kabbara. Na san za ka kafa hujja, ba ka kafa hujja da sau misali normal adi mutane da suke cikin Shi'a ba. Na san dai za ka yi magana ne akan al'umma, akan malaman Shi'a. To da Allah za mu so Malam Junaidu da Allah dan faɗa mana waɗannan malamai da suka supporting in Malam Abdul Jabbar akan wannan shi zagi da Malam Abdul Jabbar lokacin da ya yi mai Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Wannan tambaya na biyu kenan. Sannan tambaya na uku, da Allah afuwan malamai, wannan tambayan kusan gaba ɗayan ku ne da ƙarshen ƙarshen da yake ana ta magana akan sahabi sahabi. Eh lalle kamar da muka sani mun sha faɗa a nan, da aka ku kun ga dama ku yadda, kun ga dama kada ku yadda, dan ba ku za ku mana hukunci ba. Allah da ya sahabbai shi zai mana hukunci. Akan mun ce ba mu zagin sahabbai tun daga fatoyi na maraji'an mu gaba ɗaya, maraji'an mu kai ba ma maraji'an ba ma sahabbai ba. Mu a tafiyar mu na Shi'a zagi gaba ɗaya ma haramun ne ka zagi wani a Shi'a, haramun ne ba ma sahabi ba. Sannan a nan malam tarihi ya zo ya kunna fatoyin su sai ya ka'id, ba na sai Khamenei da su sai Sistani da su Fadlillah, a fatoyin su da suka nuna cewa zagi na rumus na ahli sunna haramun ne. To saboda haka yanzu mutane masu sauraron mu ɗaya biyu ne, ko ku ɗauki maganganun wa'annan malaman da suka ranka wani muna zagi Maganganun maraji'anmu da suka ce zagin shi a haramu ne, mu kuma maraji'anmu muke bi.
Sarki zaki, kare ya sauka.
Saboda haka wannan ya rage ga masu sauraro. Saboda haka ni tambayar da nake so in muku a nan, dan Allah malaman mu gaba ɗaya ku gidan dan kun ce misali ba ina supporting in zagin sahabbai ba ne, afwan, kuma ba wai kuma ban bayan duk wani mai zagin sahabbai a matsayina na ɗan Shi'a. Dan Allah malamai, kamar na Aisha, Ummul Mu'minina, kamar lokacin da misali ita yanzu da ta kafirta Usman, da Allah ita kuma ina malam kuɗin ba mu ansa, ita kuma menene hukuncin ta? Dan kuka kamar maganar da ta yi a cikin tarihin Tabari inda take cewa uqtulu na azam faqad kafara, inda ta kafirta Usman radiyallahu anhu, ita kuma dan Allah malamai za mu so ku dan faɗa mana hukuncin ta insha Allah. Kada in bata muku lokaci, wannan shine tambayoyi na.
To In ji malluma wai ka tsaya kan layi, ya
Ya tsaya kare tafi.
Amma tambayan da dan yi masa shine kafin na amsa, ya yadda akwai tuƙiyan ko bai yadda ba?
kuri.
Akwai menene?
Wai ka yadda akwai tukiya ko ba?
Wannan mutaki ba malamai sun zo sun yi jawabi a nan akan menene takiyan, amma
A'a, kai fa kai tambaya, ya ansa.
A'a, kawai
Yanzu ba muna magana kan akwai takiya ba ne ko babu, a'a.
A'a.
Ya ce a matsayi idan ka kai ne sannan za a nuna shine.
Ka tambaya, ka ce kana
ko su ne ko kuma ba.
Sheikh Junaid.
Okay,
Sheikh Junaid.
Ba muna magana akwai ko babu.
Sheikh Junaid.
A'a, maganar da muke shine wani mataki ne idan mutum ya kai ake Wannan shine tambayar da na muka ba.
Sheikh Junaid.
To
Magana akwai
Sheikh Junaid.
to to Ya kuri, tsaya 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 tsaya, malam ya magana. Ya kuri, bismillah Sheikh.
Sheikh Junaid, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, Sheikh Junaid.
Tambayan da na so na yi masa.
A dan tsaya ka ji, Sheikh Junaid, dan tsaya, dan tsaya. Tambayar da za mu yi masa shine matakan da yake faɗa Cewan ya kawo mataki kaza, mataki kaza, a wani mataki ake yin tuƙiyya. Mu mun zo mu tattauna akan wannan matakin ne ɗaya, biyu, uku, ko kuma mun zo mu tattauna akan tuƙiyya akwai ta ne ko babu? Tunda ka ce kai ba za ka amsa ba, an maka tambaya karijil maudu, da ka ta kar ka yi abin nan yanda ka fara magana a nutse ka tafi a nutse. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, karkata da hankalinka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, bismillah.
Ya haƙuri, karkata da hankalinka.
Ya haƙuri, a kola, kola, ya haƙuri, tsaya za ka yi magana. Kola.
Kana ji?
Kola, ya haƙuri, da kake magana sun shiru, ya haƙuri, tsaya. Ya
Da ke na so a ce abinda na so a
Ya haƙuri, ya haƙuri, kola, Tsaya za ka yi magana.
baya ji.
Da kake magana mun bar sun shiru, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Magana ɗaya ce.
Na so a ce ya tabbatar mana da akwai tuƙiyan ko babu, sabila da kar ya zama mun musu ƙarya ne.
Eh, to tunda ya gudu sai Junaidu ajiye wannan tambayan, sai ya tabbatar da tuƙiyya ko babu. Yanzu ajiye wannan tambayan. Tambayansa na gaba.
Wace tambaya ce wa ake magana a karkala? Ni na dan sauka. Na sauka sai yanzu na dawo nake jin me ake so a tattauna.
Hankalinka tunda ka tambaya sai ya kan layi, haƙuri. Bismillah.
Kana ji na? Na farko maganan da yayi.
Ta shi yana ta surutu ya ƙi saurara.
Bismillah, bismillah, Sheikh.
Na farko maganan da yayi akan tuƙiyya. Tuƙiyya yana da wani matsayi a gurin Shi'a, wanda matsayin wannan tuƙiyyan ga wanda ya kai wannan matakin yakan kai matsayin idan mutum ya bar tuƙiyya ma, wato kamar ya bar sallah ne, kamar yadda yake rubuta a cikin littafin su Biharul Anwar, wanda suna cewa qad tasilu rutbatuha annahu qad yakunu tariku tuqiyya ka tariki salati, wa dhalika tabqan liqawli al-imam Ja'far, Imam Ja'far as-Sadiq, annahu qala: law qulta anna tarika at-tuqiyya ka tariki salati lakunta sadiqan. Amma kaman yanda wannan yana cikin Biharul Anwar, idan mun duba mujalladi na wato 72, shafi na 421, yana cikin Biharul Anwar nasu. Kuma suna da maganganu masu yawa akan wannan, wanda kamar yadda Malam Abul Fati ya faɗa, ba mun zo nan ne mu faɗi kashe-kashen tuƙiyya ba, amma duk ɗan Shi'a ya san da akwai tuƙiyya. Kuma wannan tuƙiyya ɗin shine mutum ya ɓoye wani abu a zuciyansa, ya bayyana wani abu kuma a zahirinsa. Na farko kenan. Na biyu, tambaya na biyu menene ya tambaya wai?
Tambaya na biyu ban riƙe ba, amma dai ya na Sheikh Abbas Cirami.
Eh, yana kan layi bai san ba.
Cirami.
Tambaya na biyu. Okay, wai kafin a je na biyu, ya kuri kola, tsaya. Mala zai magana, mala ba zai magana.
Shi kola da ya kirawo ya tabbatar lalle akwai matakin da magana, ya tabbatar akwai matakin da ka kai din ake
Kola, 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 don Allah samu haƙuri.
Tambayarsa ta nuna haka.
Kola.
Tunda ya ce a mai a matakan a wanne ne ake fara boyewa?
Samu haƙuri, haƙuri. Ban ajiye ka ba.
Kaga wannan ba mu zaka tambaya ba. Abinda muke cewa kawai akwai matakin da in ka je sannan ake fara bayyana ma, sai kuma ka shigo kake cewa akwai mataki kaza, akwai mataki kaza, a wanne ne? Ai wannan ba abin da ya shafi mu. Kawai dai kai ka tabbatar cewar lallai akwai matakin da in an je ake, shi yasa ka kiyarda ka ce akwai taƙiyar, ka tabbatar da taƙiyar sannan a je gaba.
Ya tabbatar da tuƙiyan, me yake tsoro ne? To kaga irin rashin gaskiyan su kenan. Yanzu kawai ka ce ga tuƙiyan ba an karanta, ka ce kawai ka yarda da tuƙiya.
Kola, kola, bismillah. Kola, ya kuri, in kana magana suna kai magana.
Magana Tambayansa na biyu kuma.
Haka su za su yi magana, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi jimure har su ƙare magana. Sa'annan ka yi magana.
Sai a bashi yayi magana shi ma.
Amma kana interfere To bismillah.
Tambayansa na biyu. Na ji
Eh, muna jin ka kola. Tambayan ka na biyu.
Na riƙe tambaya ta biyun. Ya san cewa Sarki Zaki.
Eh, ci gaba.
Wannan kaga da ku da ku wannan babu bambanci ruwaya.
Kola, tun da ka yi tambayan ka ba, da na son ajiye ka saboda bai yi a give and take, ya haƙuri.
Kai ka ba ni dama in yi magana, ya kamata ku bani in karasa aiko.
To bismillah.
To ai yayi tambaya, ka yi tambaya an barka, sai ka tsaya ka ji, amma ana maka magana kana ta surutu, yaushe za a fahimci juna?
Abin nafsin abin da ya faɗa din Har yanzu bai ba da amsa abin da ya faɗa ba. Shi ne kai shi ce sai ka kai wani mataki. Shi ne to muke so san wannan mataki din, kuma sai ya tafi zai yana kawo
To ai To shine aka ce kafin ka san matakin ka yadda da tuƙiyan ko baka yadda da ita ba.
Wannan ƙari inda ya mana akan cewa sai ka kai wani mataki kake sanin tafiya, shine muke so mu sani.
Sarki Zaki, Barin tambaye shi dan Allah.
To.
Barin tambaye shi.
Kola Ya kuri, in kun tambaye shi ya kamata ku bar mu ajiye shi ku amsa mu ɗauko wani.
To malamai suka ce alhukumu an shay'i. Sarki Junaid, minti ɗaya. Malamai suka ce alhukumu an shay'i far'un an tasawwurihi. In zaka hukunta wani abu, zaka ba wani abu hukunci, sai ka san meye wannan abun. Tambayarsa da muke yi, ya yadda akwai taqiya a Shi'a ko babu?
Dole ni ka lokacin malam ban cika so ina
Ai musu yake yi wannan, ba so yake fahimta ba, musu yake
Sarki Zaki, wannan musu yake yi, aje shi.
Kola, kai tambaya, Ya kuri, mun gode, bari mu ɗauko sabo. Ya
Musu yake yi, amma san da yake tambaya
A'a, tambayansa na biyu, tambayansa na biyu, kuna ji, tambayansa na biyu ya yi magana, tambayansa na biyu ya yi magana akan ba su zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda akwai malamin da ya zo ya warware wannan bayanin.
Ya nuna cewa malam Ɗahir ya zo ya karatu a nan.
Su ba su ma zagin kowa. To idan ka lura, akwai wani abin da suke amfani da shi a gaban cewa ba su zagin sahabban manzon Allah.
Abuwan sai shi abuwan, wato bayan ya faɗi wannan ya zarce wani abu wanda shine tambayar cewar waina na Aisha ta kafirta Sayyidina Usman.
Ya faɗi haka?
Ya faɗa.
Haka ya faɗa.
Ka gani ban
Shi ne tambayar da ya faɗi wannan gini ya sai ya ɗora ya ce me za a ce waina na Aisha ta kafirta Sayyidina Usman, kamar yadda wani Tabari ya kawo a tarihin Tabari.
Wanda ma ba ku amsa min shi ba.
Da jama'a, da Allah.
Sarki Zaki, har yanzu yana kai ne?
Eh, kuma da ya tambaya shi ya sauka don Allah da
Ai yayi tambaya, Sarki Zaki, ba yayi tambaya.
Mun gode sosai. Bari su amsa maka, kaji, ya haƙuri, mun gode. Bismillah shehannai, kamun next caller magana.
A tambayansa na biyu ya yi magana a kan su ba su zagin sahabbai. To dangane da maganar rashin zagin sahabbai, akwai abin da suke dogara da shi, sai su ce su zikirul haqa'iqi suke yi. Ma'ana su suna duba haƙa'iq tarihiya ne su ambato. Kuma mafi yawa abin da suka dogara da shi ne wannan haƙa'iq tarihiya din, akwai masu inganci, akwai kuma muzayyafa na ƙarya. Masu ingancin, duk girman abin da zaka kawo na haƙa'iq na tarihi domin ka rushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zanniyu subuti ne. Mu kuma muna da qad'iyyu subuti da qad'iyyu dilala na ayoyin Qur'ani wanda suke tabbatar mana da tsarkin sahabban manzon Allah. Dan haka abin da kake so ka tabbatar da cewa ya tabbata ma zanniyi ne, ga kuma qad'iyyi ne. Dan haka mu shi muka fifita. Kuma mafi yawa ruwayoyin da suke amfani da shi wajen ruguje sahabban manzon Allah ruwayoyi ne na ƙarya, kamar yadda ɗazu na faɗa, suna cewa Sayyidina Umaru radiyallahu anhu ya doki na Fatima, ko kwa ya matse ta da ƙofa, ko kwa maganganu makamantan wannan, wanda duka wannan maganganu ne na ƙarya da babu shi a cikin tarihi, babu shi kusa a cikin tarihi na abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni wannan shine abin da dan faɗa kawai. A sauran kuma ya ƙarasa ya nemi abin da
To alhamdulillah, abin da yake akwai, Sarki Zaki, in dan warware wata kadiya. Idan mutum ya zo zai yi tambaya, kai da ka zo dan uwa za ka yi tambaya, maganar da ake so shine kana magana akan taƙiyya, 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 me a wani mataki ake samun taƙiyya? Kafin mu je matakin da za a samu taƙiyya, tabbatar mana akwai taƙiyyan nan, ka yadda da ita. An tambaye ka akwai taƙiyyan nan a gidanka, ka yadda da ita, ka ce kai ba za ka yi bayani ba. Sannan kuma kaga sai yayi abin da wanda shine ma'anan taƙiyya, sai yayi mana taƙiyyan a aikace, cewa wai malaman su sun zo sun ce su ba sa zagin sahabbai. Dama me ma'anan taƙiyya? Suka ce qaulun aw fi'lu aw fi'lu, wato ghairu ma ta'taqiduhu, ka faɗi wani abu ko ka aikata wani abu wanda a zuciyarka ba wannan abun ba ne. Ma'ana sun zo sun faɗa ba sa zagin sahabbai, amma a zuciyarsu suna zagin sahabbai. A aikace za su ce ba sa zagin sahabbai, amma a aikace zagin sahabbai suke yi. Wannan shine itikadin su. Yanzu duk maganganun da muka karanto a nan da littafi da shafi, ga yanda aka kafirta Sayyidina Umaru, ga yanda aka kafirta Sayyidatuna Aisha. Wannan gaba ɗaya duk a wajen ka ba zagin sahabbai ba ne, kawai wasu maraji'an ku sun ce ku ba ku zagin sahabbai. Shine taqiyar da ake faɗa kuna yi na munafurcin. Wannan shine taqiyar.
Don haka dan uwa, shi duk da na fahimci wannan da wanda yake faɗa ma sun zo sun yi karatun, muna musu addu'a Allah ya ganar da su. Duk na fahimci cewa ɗalibai ne wanda sun je suna ɗan karatu ne dai da sauransu, Allah ya ganar da su. Amma dai ba su fahimci hakikanin mai meye abun ba, ko kuma suna koyan ita wannan taƙiyar wanda ita ce babban gubar da take cutar Shi'a. Allah ya mana magani.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kafin ka ɗau waya ma akwai tambayar
Ah, bismillah, bismillah, kola ya kuri tsaya kan layi. Bismillah malam.
Tambayar sa da ya ce wai na Aisha tana kafirta Sayyidina Usman.
Eh, na'am. Ya lalle ya faɗa. Lalle.
Eh, wai ya matsayinta a wurin.
Wannan riwaya ƙarya ne. Riwayar nan a cikin Alusi ne ya kata cikin tafsiri cewa Aisha, eh, ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Cewa na Aisha wai tana umarni, tana zaburarwa a kashe Sayyidina Usman, tana cewa a kashe shi kuma kai saboda ya kafirta kaza kaza. Wannan riwayan an raunana ta saboda abubuwa ƙwaya biyu. Na farko, akwai Nasr ibn Muzahim al-Attar a sanadin wannan riwaya, wanda littattafan jarh wa ta'dil sun yi mashi jarhi da cewa ɗan Shi'a ne.
Yawwa.
Munkarul hadisi ne. Taraku, wani gun kaga an ce malaman hadisi taraku, wani gun a ce shi'iyun, wani gun a ce munkarun. Ya za ka mana irin wannan rubabbiyar riwayar ka zo ka ce mana wai na Aisha ta kafa sai na Usman? Abu na biyu, a cikin sanadin hadisin akwai Amr ibn Sa'ad. Shi yana cikin wanda suka jawo rundunar da suka kashe Sayyidina Hussein, Allah ya kara mai. Shi wannan Amr ibn Sa'ad shi ya jawo rundunar da suka kashe Sayyidina Hussein. Saboda haka a wajen mazajen hadisi, hadisinsa baya inganta. An tuhume shi da cewa yana kirkirar ƙarya ya rabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, matrukun. Saboda haka riwayarsa gabaki ɗaya wata abar karɓa ce a kowane irin isnadi ta zo na hadisi, kwata-kwata ba a karɓa. Saboda haka wannan hadisin da ya kawo tatsuniya ce, ba da bambanci da ta zo mu jita. Littafin Asmal Maqalib Israta Amilu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Haka wannan hanyar, ga hanyoyin da aka rawaici waccan maganar wanda a cikin kawo da aka ƙarya ce, zai lalubo wani zancen ba wannan.
Allah ya saka.
Masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh Ahmad Imam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh Ahmad Imam, na kana so kai magana tun da yanzu amma network ɗinka. To bismillah. Muna amsawa Maulana Sheikh Ahmad Imam. Sheikh Ahmad Imam, maganganun ka ba ta fitowa, akwai breaking ciki sosai.
Network ya hana shi wallahi.
Eh, network kana da matsalar network, Sheikh Ahmad Imam. Oh yeah.
Ba sarki.
Assalamu alaikum.
Network din yana break sosai.
Eh.
A sarki.
Kola, ya sunan ka daga nan kira? Mr. Taha daga nan? Daga Kwatano. To kana tare da mallumman mu nan, yau sun zama 'yan biyar. Eh, 'yan shida, yau 'yan shida ne. Masha Allah, suna amsawa. Amin.
Sai da Allah akwai wani misali da malam Abu da ta iya, idan Allah wannan misalin nashi ya kai shi a cewa maganar mazinatan nan da idan Allah ya janye.
Okay, na'am, yana jin ka.
Misali da ya ba da akan me yasa ɗan Shi'a kusa shiga zala shiga mutane ne su shiga da gaskiya akwai abubuwan da ya kamata ya bayani a kan su sosai, amma wannan wanda ya yi kan cewa kamar shaidan ne ya fito daga gidan giya baya je gidan mazinata sai dai ya je masallaci ya ja mutane. Ko gaskiya misalin da ya yi gaskiya Allah ya yi ba.
To masha Allah. Wannan misali da yayi bai yi ba.
Bari mutanen za su barna sosai sosai.
Okay.
Har ga Allah ba mu ba shi'a. Kuma kamar abubuwan da ya sa na Malam Ibrahim Jalo Jabi, wannan gaskiya ba aqida ahlus sunna ba, shi kanshi ya san da haka nan, kuma ba kowa ba ne zai kuɗi wannan abu in ya daga kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu mutumin banza a cikin su ko da guda ɗaya. Dukan su mutanen kirki ne, dukan su yardaddin Allah ne, ba ma kudura da kowa akan wani mugu abu a kansu. Allah ya gafarta su, kuma muna fata gobe kiyama Allah ta shi mu su tare gaba ɗayan su.
Amin, amin.
Don haka Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya da lafiya. Allah ya ba mu aljanna mu daga mu insha Allah.
Amin, amin. To wannan tambaya ne mazance ne zuwa ga Sheikh Abdul Fatah, wai kaman kwatance da kai a kansu cewa 'yan shi'a kaman shedan ne ya fito gidan shedan ne ya fito ya shigo, bai kamata ce ya kai musu cewa kamar 'yan zina ba, wannan bai dace ba, da suna roƙa ka janye wannan zance, amma kuma sun gode da wannan karatu da aka yi cewa barranta 'yan Tijjaniya da suka barranta da 'yan shi'a, wannan sun gode sosai. Sa'annan kuma zance da ka saka na Dr. Jalo Jalingo, gaskiya wai kai da kanka kasancewa ba wannan ba akidansu ba ne su 'yan bi ma'ana 'yan izala ba akidansu ba ne, wanda ya magana ya yi maganan kansa ne, amma ba suna su ba su goyin bayan haka. To maganan da shi ma ya zo yake danwa.
To alhamdulillah, a taƙaice wannan magana da ya ce a jin kila kalman ta mai ɗaci, amma kila bai fahimci kwatance na yi ba. Ba wai ina wannan tashbihi ne tamthili kawai, ba wai ina cewa su waɗannan mashaya giya ba ne, su waɗannan mazinata ne ba, haka nake nufi ba. Kwatancen da nake bayarwa kawai shaiɗan ya fito daga gidan giya, in ya tashi zuwa zai je ya nemi mutane, ai ba zai tashi ya je ya nemi mutane a gidan zina ba. To idan ka gane shaiɗan baya fitowa daga gidan banza ya je gidan banza don neman kwastomarsa, za ka fahimci cewa ashe abin da muke nufi ba yanda za a yi a ce wato dama ɗan shi'a ya fito neman farautar mutane sai kuma ya je cikin 'yan izala wanda su ma suna da aƙidan zagin sahabban mun danna, ya je kuma ya farauci 'yan uwansa domin su taya shi aiki. Sai dai ya zo cikin waɗanda ba su zagin sahabbai, su ne 'yan ɗariƙan Tijjaniya, saboda ya ƙara musu auki, ya ƙara wa kansa auki. Wannan shine kawai maganar da nake yi, Allah ya sa ɗan uwa ya fahimce ni. Magana na biyu shine a batun cewa wannan malami baya wakiltar su, wannan kan ai kuskure ne aka rama kalla ka faɗa haka. Dalili shine shi wannan mutumin da aka sa yayi magana ba kaman mutum ba ne wanda kawai zaka gan shi a bakin titi ka ce dan ya faɗi kaza sai ka ce baya wakiltan ka. Ba kaman mutum ba ne, mutum ne wanda yake ramzi ne min rumuzi a izala, babban mutum ne daga cikin yan izala. Yanzu ni da Shehu Dahiru Usman Bauchi ya fito ya ce ɗariƙa ba ta haɗu da shi'a ba, sarki zaki ya wakilce ni ko bai wakilce ni ba? Ya wakilce ni saboda irin makanarsa da ƙadaminsa a cikin ɗariƙa. In ya faɗa an san ɗariƙa haka ne. To shi wancan bawan Allah da ya faɗa babban mutum ne a cikin izala, maganar da ya faɗa haka ne. Sannan kuma ai ba maganarsa na sa kawai ba, na sa maganar wani. Sannan mun yi karatu, mun karanto littattafan Ibnu Taymiya yanda yake zagin sahabban nan, guri ba ɗaya ba ba biyu ba yana zagin Sayyidina Ali, har gurin da yake cewa su Sayyidina Usmanu kwaɗayayye. Ta kai irin su Ibnu Hajar cikin Ad-Durarul Kamina sun yi bayani, sun ce yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka shaƙe wuyan Ibnu Taymiya da shi shine bughduhu li Aliyin, kinsa ga Sayyidina Ali. Kuma dama duk maganan nan da ake yi ɓangarori ne guda biyu, ɓangaren da suke rawafid masu kin alladhina yarfuduna ba'da ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai ɓangaren nawasib alladhina yansubuna nasba aw ida li ba'di ali baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ɓangarorin nasibawa ne da ɓangarorin rafidawa. Ɓangarorin rafidawa shi'a suna wakiltar su, ɓangarorin nasibawa yan izala suna wakiltar su. Ina misali ga shi'a mun karanto yadda suke zagin wasu daga cikin sahabbai. Ina misalin nasibawa ga Jalo Jalingo, ga Ibnu Taymiya, ga wani dan izala musa. Abin arabe yake kawai in mutum zai dawo hanya mustaƙimiya, in ka ce baka yadda da maganarsa ba, wannan muna taya ka murna baka yadda da maganarsa ba, ko muna burin duk ɗan izala ya barranta da shi. Amma matuƙar kana aƙida sai an same ka da wannan nasabcin a nasibci na kin ahlul baiti ɗin nan. Allah ya kiyaye insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am, kola kuriya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Jibril, ina kira daga garin Kuwaye.
To, masha Allah, Malam Jibril daga Agege. To, bismillah, Malam Jibril.
Masha Allah, wato ina son yi magana karatu. Kaga dai wannan zaman misali gaba ɗaya sun shirya shi ne akan maganar cewa wani ya ce su da wannan shi ya zo ya ce Tijjaniya da ɗariƙa duka ɗaya ne.
Ya kai ka gane cewa shirya ne shi?
A shirya ake mana.
Eh.
Saboda already ai ga ni na ga lokacin da suka ce, na ga bidiyon lokacin da suka je wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kuma a cikin bidiyon suke ba da sanarwar cewa a daren nan za su yi program akan wannan magana. A pejin Sarki Zaki.
Na'am.
To kuma na ce sun ce za su yi zama dama wannan zaman sun ba da sanarwa su masu cewa akan maganar da shi wannan shi a gefe akan su. Amma na mamaki da su suke kawo maganar izala kuma a cikin topic din. Topic din an yi shi ne akan cewa su suna so su barranta kansu, malaman suna so su barranta kansu da cewa su ba yan shi'a ba ne kuma yan shi'a bayan ɗariƙa ba ne. To me yasa suke kawo maganar izala a ciki kuma? Tunda mu malaman mu, kai ka san cewa Sheikh Musa Asadus Sunnah ya fi shekara 1 da wani abu ko shekara 2 yana zuwa yana yin program akan yan shi'a, akan Yan shi'a a pejin ka.
Sheikh Nasir Ajib.
Saboda ka ba magana cewa izala ba ta da wani alaƙa da ɗariƙa, amina da shi'a, ba wani guri da suka haɗu. To amma shi ni abin da ke ban mamaki da suke kawo topic din suke magana izala izala, har shi Abdul Fatah yake ba da misalin cewa bai wani ya aiko masa da audio ko kuma message a WhatsApp din shi, wai yana cewa wai kaza kaza kaza, shi kuma zai ke cewa ai kamar shi dan ne ya fito daga gidan giya. Shi ka ga wannan ai gaba ɗaya yayi wa yan izala kamar gurin goro ne gaba ɗaya, yana zagin mu. Kuma ai ka san kamar yadda yake Bahaushe hakan ma muke Hausawa, ya faɗa magana kaga yanzu idan aka zo an wani ya zo, in wani ya zo ya ɗauko magana kuma ya zo ya zagi ɓangaren su, su ya za su ji saboda Allah. Saboda haka sarki zaki, ya kamata kai idan malamin ka, in bakon ka ya zo fejin ka, in ka ga zai kauce hanya, ya kamata ka immediately ka faɗa mishi cewa a abin da kai ba daidai ba. Saboda I can remember there was a time da Sheikh Bashir Hayaki da na bugu ya zo program ɗin ka ya faɗi wata magana akan su Abdul Fatah da kuma kace ya kamata ya janye wannan magana, kuma ya baka haƙuri kuma ya janye magana.
Wa Sadi Bashir ya yi magana akan su Sheikh Abdul Fatai.
Oh, yes.
She ni na ce masa ya janye maganan da ya yi kan wani irin magana?
Da ya ce maganar da ya akan cewa akan makabala da suke da shi da sunan shi Sheikh Nasir Ado Musa.
Eh. Shi Sidi Bashir suka yi muƙabala da Sheikh Bashir.
Akan cewa Akan maganar Albani, malamin Albani. Sai yake cewa zai dawo.
Ina gani baka gane content, ina ga wala Allah ba da kai muka fara wanga program ba.
Anyway, main topic.
Sarki zaki.
Aha, to Allah saka
Sarki zaki, kare ya sauka, kare ya sauka zan.
Program da aka yi, abin da malam yake nufi cewa har kaga an kawo zance na izala a ciki. Wai wannan da ya faru, waki'an da ya faru, she wasu 'yan izala, wala Allah malam Junaidu ma ya fara wannan magana. Ya ce wai kaga maimakon 'yan izala inda suna yakan 'yan shi'a ne tsakani da Allah da annabi, da ya kamata su hada kai a haka a yake 'yan shi'a a kan zagin sahabbai. Amma wai a'a, akwai wani manufa, shi yasa da ba yi haka ba. Ya haƙuri da kake magana na yi shiru, sai ya kai ma ka fahimce ni. Ka kai magana kamar ka bani blame ne, shi yasa tsaya ka fahimce ni, ka gane. Shi yasa wai da hakan ya faru, she ba su samu haka ba, to she 'yan izala suka kafa program akan haka, suke zagin su cewa ai tun dama su da 'yan shi'an nan ɗaya ne, amma gashi a yau sun zo suna zagin 'yan shi'a. She Shek Abul Fata ya ce a'a, ai tun dama 'yan izala da 'yan shi'a, kaman kanda ba za a haɗa kai da 'yan shi'a ba, haka ba za a haɗa kai da 'yan izala ba, saboda 'yan izala da 'yan shi'a dukansu suna zagin sahabbai. Ke yasa kaman ɗan jumma ne da ɗan jummai. She ya kawo audio videos da 'yan izala su ma suke zagin Imam Ali, kuma Imam Ali ai shi ma sahabi ne.
To kaga inda maganan yake kenan, wala Allah baka bi program tun da farko ba. Yasa daga baya da kai da ka zo ka jin kake hukunci haka.
Still, ni ina so kai Sarki Zaki, idan bako ya zo program ɗinka, in yana faɗan magana wacce take yana against ɗin wani group, tunda dai ba topic ba, ba muƙabala ake ba, da muƙabala ake mutum ya faɗa abin da ya ga dama yayi. To amma wannan topic ɗin daban ne, to me ya kawo za a riƙa kamar zagi in Izala a cikin program, tunda magana ce wacce ta shafi shi'a da dariƙa, ni magana ta
Amma iya kuri na fahimce ka, amma tsakaninka da Allah da Annabi, tsakanin Izala da ɗarika yau ta fara, kai da kanka ka sani, kuma koyaushe kan program, wannan program muna ɗan ja ana kawo bayani akan haka. Yasa Sheikh Abu zai magana dai, kai haƙuri in ka ji shi
Ya haƙuri mai tambayan kuma Kai haƙuri to.
Yayi zafi magana.
To kai haƙuri, kai haƙuri, Kai haƙuri, kai.
kai haƙuri. Abinda nake so in gaya mai ƙwaya ɗaya shine, in yana ji na, zai ga cewa maganar da muke muna magana ne akan zagin sahabban Annabi. Kuma idan kana kishin sahabban manzon Allah, ba wai zaka zo ka ce saboda ina magana akan wani ɓangare ba sai in bar wani ɓangare. Idan an samu ɓangare biyu sun zagi sahabban Annabi, sun yi musharaka cikin laifin da nake so na yaƙa, shine zagin Annabi. Bi gaddin nazari ko ɗan ɗariƙa ne aka ce ya gaya wa sahabban Annabi, wajibi na ne shi ma in fito in ragargaje shi saboda ya zagi Annabi. Ni na ɗauka abin da kamar mai tambaya, afwan, ya haƙuri,
ya haƙuri, ya haƙuri kola, ya haƙuri.
Ya haƙuri. Abin da yake akwai shine, abin da ya kamata akwai shine ka fahimta mai kira shine, wannan bidiyo da aka sa, da aka danna, da karatu da muka yi a cikin abin da ya shafi littattafan Ibn Taymiyyah, irin maganganun da yake faɗa wanda ba ni na faɗa ba, su Ibn Hajar sun kawo, sun ce ana tuhumansa da ya taɓa mutuncin Sayyidina Ali. Wannan maganan ni ina da laifi a ciki, ni da kai ina ganin idan sahabbai ne a gabanmu sai mu haɗu sai mu kare kimansu da martabarsu, ba tare da na lura da cewa wannan ɗan Shi'a ba ne ko wannan ɗan Izala ne ko wannan ɗan ɗariƙa ne. Ban san ko ka fahimce ni ba.
Ina jin ka.
To yawwa, abin da kake faɗa
kamata kai mana kuɗin gora ba gaba ɗaya.
Ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba.
Yawwa, kai blame ɗin, kai blame Ibn Taymiyyah, shi ma ba masu ne ba ne, ko ba haka ba? Sannan shi ma Jalingo, kowa yi duka wannan akan su kai magana, amma wanda ya bai Magana ta ke.
Haka ne. Haka ne.
Yawa, eh, a ban to mun gode wa alaikum.
Mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Assalamu alaikum kola.
Ina nan ina.
Ina fatan kola bai sauka ba.
To masha Allah.
Yau yawa kola kar ya sauka.
Sheikh Munir wai zai magana da kai, kaka sauka ya. Bismillah Sheikh.
Masha Allah.
To abinda kake cewa kola, Sheikh Abdul Fatih kar ya yi muku kuɗin goro. Wato ka sani wani abu, ba kuɗin goro aka yi ba. Shi izalar kowane nahaji yana da jagorori, yana da manya. Kuma ana itibarin ƙaulin manya fiye da na ƙasa mabiya. To idan ya zamana ka ce a je a yi blaming Ibn Taymiyyah da Jalo Jalingo. To su fa waɗannan mutanen in aka cire su an cire izalar dukanta. Saboda ai su ne izalar, su ne jagororinta. So da ka kai yanzu abin da ya rage maka ina zuwa.
Na kaje mana sai Buhari, Muslim da sauran suke, na kaje mana.
Wannan kaje musu Buhari da
Wannan magana ce mai faɗi, amma zan baka ansarta.
No.
Sahihul Bukhari.
No.
Wato alaƙar ku da shi yana biyo bayan kaman ta wasiɗar su Ibn Taymiyyah, saboda dalili
yardan da Ibn Taymiyyah ya yi da shi.
Yanzu idan Ibn Taymiyyah aka kawo hadisi daga Sahih Bukhari, Ibn Taymiyyah sai ya ta'aliki akan hadisin, ya ki yarda da wannan hadisin ya aje shi, to za ku aje shi kuma. Wannan abubuwa ne da yawa mun gansu a misalance.
To, ni dai ina zuwa.
Baka bar ni na baka ansa ta ba, ka shigo min da wata magana, kar ka ɗauke mu hankali. Bi ni a hankali. Mu da wacce magana da na faro. Shi kowane nahaji jagororin shi ake itibari, ba mabiya ba. So da haka idan ka ce misali ya tabbata Ibn Taymiyyah ya yi wa sahabbai batanci, Jalo Jalingo ya yi wa sahabbai batanci, su ko su ne jagororin wannan nahajin na izala. To kai yanzu ba ca za ka yi kar a yi kuɗin gora ba, a tsaya za ka yi ka duba. Idan kana tare da waɗannan mutanen a cikin nahajin izala, to dole ka yarda cewa nahajin ku ana zagin sahabbai. In kuma ka ji cewa ba ka yarda da a zage sahabbai, to ka fita daga wannan hanyar, ba ita ce hanyar ka ba. Hanyar waɗanda ba a zagin sahabbai to ba izala ba ce ko shi'a.
To kaga kai shirin barin izala kenan.
In dai baka yadda a zagi sahabbai ba, to ka fita izala, ka fita shi'a. In dai baka son a zagi sahabbai, amma in dai ka ci gaba da zama a cikin izala, to kana goyon bayan a zagi sahabbai kenan.
No.
Gaskiya ne.
Allahu akbar. To fahimta kai kenan malam.
A ba fahimta ta ba, wannan shine gaskiyar lamari ai.
No.
A'a, ra'ayin ka ne kake faɗa saboda ai na san
Ba ra'ayi bane aka ramaka Allah, hakika menene naka ra'ayi?
Menene naka ra'ayi? Menene To kai menene naka ra'ayi? Zaka ci gaba da zama a izala manyan na zagin sahabbai, kai kuma kana cewa baka zagin sahabbai?
Na ba za ka ba. Kai ba ka san kana tare da kai, kana alaka da yin izala, kai ka tabbatar cewa abokan ka yin izala ba su da wannan ra'ayin.
To amma manyan su suna da akwai wani abu da na faɗa malam, lokacin da na yi wani magana akan Sa'idi Mai Kwano, na ce da yawa akwai irin ku waɗanda ku kuna faɗin cewa ku ƴan izala ne a baki, amma a hakika ba izala ba ne. Saboda idan izala ta yi gabas kuka yi yamma, to ko kun ce ƴaƴanta ne, suna cewa ku ba ƴaƴana ba ne. Irin ku kuna da yawa wallahi, wallahi irin ku da yawa. Shi yasa ni nake mu'amala da wasu izala, nake kyautata musu zato, saboda suna nasabta kansu da wannan uwar, amma ta kore su. Ba ta yi da su, sun saba da ita, amma sun dage su dole ƴaƴanta ne, amma tana cewa ku ba ƴaƴana ba ne. So da yanzu baka zagi sahabi ba, baka zagi sayyidina Ali ba, zaka ka zama da izala.
Wato aka raba kalla, wato duk dan izala shi ma ya yarda da zagin sahabi kenan.
Ya yadda tunda in shi ya ce
Wato manyan idan ya ce bai yarda, to ai manyan suna yi, manyan suna yi, kaga in bai yarda ba sai ya fita.
Wato in bai yarda ba, shi yana ganin cewa shi dan izala ne, amma a'a izala.
Amma ita izala ta ce ba ɗanta ba ne.
Yanzu sarki zaki Magana ce guda ɗaya. Yanzu an zo aka ce maka duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya yana ganin girman sahabbai, zaka ce me dalili? Dalilin mu shine yanzu muka danna bidiyon Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce dole a girmama sahabbai. Kaga wannan yana gwada mai itikadi na kenan. To sai muka samu kamar Shehu Ibn Taymiyya, shi kuma ya ce ya zagi Sayyidina Ali. To da ya zagi Sayyidina Ali, shi kuma wa yake wakilta? Yana wakiltar yan izala. Ni kuma Shehu Dahiru Usman Bauchi yana wakilta na.
Kana ji na?
No.
A nan gurin sai ɗauki maganar Dahiru Usman Bauchi aje ta Ibn Taymiyyah.
To ka bar izala kenan.
Magana shi da rubuci ka ɗauki na.
Ka fita daga izala kenan.
Ka aje na to. Masha
Shine ka fita daga izala kenan. Ka komo ɗariƙa. Ka fita daga izala ka komo ɗariƙa.
Wai ka zo in baka number zai baka carbi, wai ka bar izala kenan yanzu kana ɗariƙa. Allah saka da alhairi, mun gode sosai wannan
Amin, Allah ya saka. Masha Allah.
Jama'a kuma mu doki last caller na, kamar mallumma mu sun gaji, ku yi haƙuri.
Wallahi Gaskiya.
Last caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka daga na ke kira?
A sunana Muhammad Mansur Yushau daga Sokoto.
To masha Allah, kana tare da mallumman mu akan wannan layi.
Ina yi ma manya-manyan shehinnai na kuma manya-manyan gwaraza a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ina yi musu barka da wannan lokaci.
Masha Allah, suna jin ka, suna amsa.
Barkan ka dai.
Ɗan ƙaramin bayani da nake so in yi musu ko kuma magana da nake so in ɗan yi a game da wannan maudu'i da ake yi shine, mutane da dama, idan kana malami dole ne za ka riƙa ganin mutane da dama waɗanda za su zo maka da tambaya wanda kai a zahiri kai ka sani, ko wanda bai kai su shekaru ba ya san amsar tambayar da suke maka. To amma kai a matsayinka na babba sai ka tsaya ka dibe su kuma ka karance su. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani yake cewa fa innahu la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Allah yake cewa ba idanu bane suke makancewa, zuciyar da take cikin kiraza ita ne take makancewa. Shehu Al-Imamu Junaidu ya yi ma wani bawan Allah tambaya cewa ya yarda da tuƙiyya, ya fito ya faɗi cewa eh akwai ta, akwai ta, eh akwai ta cikin abin ga cikin Shi'a, amma ya kasa fitowa ya faɗi wannan magana wanda ko saƙon 2 ba za ta ɗauke shi ba. Kuma in duk za a tara duniyar nan gabaki ɗaya, duk ɗan Shi'a ya tabbatar da cewa akwai tuƙiyya. Amma tun da yana gaban zakuna ne bai san abin da za a gaya mashi ba in ya ce akwai, kuma duk da cewa bai amsa ba kuma bai fita ba, domin ita hujja tana nan a bakin masu hujja. Tunda Bahaushe ya ce wai mai abun faɗa baya faɗa. Waɗannan bayan Allah kama daga Sayyidi Imamu Junaidu da Shehu Abdul Fatahi da Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa da Burhanuddin
Sauka da kuma Sheikh Munir Guza da kuma Malam Abbas, waɗannan mutane ba mu da abin da za mu ce musu illa Allah ya saka musu da mafi girma alheri.
Amin.
Saboda wallahi tallahi da Sarki Zaki, kamar yadda Imamu Junaidu ne ya faɗi kwanakin baya lokacin da matsalar nan na Sheikh Makari ya taso, yake cewa yanzu lokaci ya wuce da za ku yi muna abu malaman mu su ce ku yi haƙuri ku ƙyale su, ba su yi karatu ba ne, in sun yi karatu za su fahimta. Wato Sarki Zaki, abin da nake so ka fahimta shine idan ƙarya aka ci gaba da maimaita ƙarya, aka ci gaba da maimaita ta, to akwai ranar da za a waye gari ta koma gaskiya a kunnen waɗanda ba su san asalin gaskiyan ba. Amma yanzu da zarar an yi abu, da zarar an yi abu, me yake faruwa? Sai kaga waɗannan gwarazan malamai sun ce bari mu fito mu haska kama mutanenmu domin su gani kuma su gane hanya, saboda an daina jefa mutanenmu cikin duhu kuma an daina farautar mutanenmu. Jiya ko in ce shekaran jiya in baka manta ba, ai Malam Musa Asadus Sunnah yayi abin nan, yayi magana game da wannan conference, maganganu da suka yi akan wani maudu'i shekaran jiya. Mai Malam Musa yake cewa yana tuhuman malamanmu waɗannan su Sheikh Abul Fatih, su Sheikh abin ga Imamu Junaidu, da cewa wai ana zagin sahabbai amma ba su taɓa fitowa akan wannan shafi naka ba suka yi ma abun rubdugu ba, sai domin an taɓa wani abu ko kuma an yi wani abu. A shekaran jiya jiya Allah, tunda ma shi Allah ba a zalimin kowa ba ne, ya yi wannan magana kuma ga yau ɗin abin ya faru. Wallahi Sarki Zaki, ina cikin aji, ina karatu a nan Jami'an Usman Dan Fodiyo na University, ina gan su zaune, na ce karatun nan na aji shi, sai na je na saurari akan me ake magana akan shi. Shine na diba heading ɗinka, da na duba heading na ga abin da ka rubuta, na ce wannan network ma da nake da shi, abin ga datan da nake da shi ba zai ishe ni ba, na wuce wifi. Na je na zauna ba don komi ba, da sauro da sanyi ina ji, ina so in ji har zuwa ƙarshen wannan abu. Domin babu abin da yake min daɗi a zuciya kamar in ga waɗannan bayan Allah suna haskaka muna. Saboda mun zauna cikin wani zamani, mun ratso wani zamani wanda yake mun zauna cikin mutane a tsangwame mu, a faɗi abin da ba a yi ba, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, babu abin da ba a faɗi. Amma yanzu da ka faɗi muna da reference, da ka faɗi muna da reference, da ka faɗi sai mun ce maka gashi gashi gashi.
Wato da an faɗi she su fito.
Wallahi da ka faɗi muna da reference, sai mun ce maka gashi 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 gashi.
Na'am.
So wannan ba abin da za mu ce musu wallahi illa Allah ya ƙara musu lafiya kuma Allah ya kare su.
Amin.
Tun dama maganar da Allah ya faɗi kenan a cikin Alkur'ani cewa zai zo da waɗansu mutane yuhibbu hum wa yuhibbunahu, shi yana son su kuma su ma suna son shi. A izzatan alal mu'minina, masu ɗaukakawa ne suna tallafa ma muminai, kuma azillatan alal kafirina wala yakhafuna lawmata la'im. To wallahi ko a fili ka kalli Malam Abul Fatai, ba maganan wai ganin mutum ba, kai ka san in dai akan maganan hujja ne, in dai hujja ita ce a buɗe a karanta, to wallahi ɗaya zai yi magana dubu na saurare, domin in dai hujja ce to zai faɗi. Sannan duka ba shi ba ma, duk wani sauran wanda yake gehen nan wanda suke a cikin wannan shafi, balantana waɗannan ma faidun ne homin faidin, akwai malamai ire-iren su suna ƙasa aje, Allah kaɗai ya san iyakacin adadin su, wanda duk inda ka bincika ka duba za ka gan su, ga sunan suna ta karatu ba don komi ba illa domin su ba sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kariya idan aka samu wanda zai jefa mata shubha. Domin cikin tafiyan nan da muke, wannan duniyan da muke tafiya yanzu, babu abin da ake kai ma kari, ake kai ma suka kamar sunna Annabi. Wanda ke ikirari da sunna a baki, in kai wasa wallahi sai ya jefa maka shubha ba tare da ka sani ba, kuma ya ce maka addini, kuma su suka fi yawa. So kawai Sarki Zaki, Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, kuma kai ma Allah ya ƙara ƙarfafar ka, ya ƙara baka dama da jurewa. Sannan waɗannan malamai namu Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu arziki, ya ƙara kiyaye su, ya ƙara kare su daga dukkan wani sharrin mutum da aljani.
Amin.
Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya, kuma Allah ya kara.
Mun gode maka, Allah saka. Waje ba za mu kira ba kuma Malam Kanawi, Malam Nuhu Alkanawi kawai ke kan layi. Bayan shaka ba za mu doki, za mu kashe wayan. Ko na ga shehannan mu na son su yi magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shak Nuhu Alkanawi daga Karbala. Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am, Shak Nuhu Alkanawi, kana tare da wayannan manyan mallumin mu akan wannan layi.
Ina muku fata alkhairi, sarki.
Muna amsa.
Zaki, da ba zan tsawaita ba, na ji za ku tashi, kuma tun ɗazu ina ta kira dai ban samu, na ga na kira sai ka yi kansilin ne ko kuma dai yanayin kira ne, almuhim. Dan haka ba zan tsawaita da magana ba, da yadda su waɗannan bayan Allah sun yi maganganu masu tarin yawa, wanda kowane magana daga cikin maganganun da suka yi ya cancanci a tsaya a tattauna a kansu, sai dai cewa lokaci ko yanayi ba zai ba da dama ko la'alla za mu zo mu yi magana a kai ko mu yi karatu a kan waɗannan maganganun da suka tattauna. Sai dai yanzu ina so in faɗi magana ne ɗaya, biyu zuwa uku, sannan in abin na farko da nake so in yi magana shi ne cewa a waɗannan bayan Allah akwai abin da malaman usul suke cewa a tahriru mahallin niza. Na farko suna ta yin duk maganganun da suka kusan zan ce abin da ake cewa tahsilul hasil ne, domin kuwa asalin matsalar nan ko matsalar nan ba matsala ba ce ta cewa wai Shi'a da ɗariƙar Tijjaniya abu ne. Wannan abin duk da suke yin bayani kusan zan iya cewa abu ne wanda yake tahsilul hasil, abu ne wanda yake badihi, domin kuwa cewa ne musallam tsakanin da su sallama cewa babu wanda yake da awar cewa wai ɗariƙar Tijjaniya ita ce Shi'a ko Shi'a ita ce ɗariƙar Tijjaniya, ko kusa ba wanda yake da'awa haka, domin kuwa ɗariƙar Tijjaniya daban, Shi'a daban. Wannan abu ne wanda yake musallam. Da haka tahsilul hasil ne ka ce za ka zauna kai ce wai za ka bambance tsakanin wannan.
Eh, ina zuwa, ina ganin wannan yanzu kai ke faɗin haka kenan, amma ga abubuwan baya da ya faru ina gani an nuna cewa duka abu ɗaya ne. Sa'annan kuma Sidi Bashir ya zo kan layi nan ya nuna cewa Tijjaniya ma na 'yan Shi'a ne, bi ma'ana wayanda ke ikirarin Tijjaniya yanzu aro ma suka yi. Sa'annan kuma ga malamin
Afuwan sarki zaki, bari kai inda nake so kai a inda so sai ka ba su dama su yi magana ko kai kai magana. Abinda nake so ce na farko, kaga Shi'a kusan zan iya cewa manzuma ce wacce take diniya a ƙa'idiyya fiqhiyya, sabanin ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya kamar da ake da'awa a hanya ce wacce take ta tazkiyatin nafs, hanya ce da ake da'awa za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ba kamar Shi'a ba. Misali manzuma ce iya a ƙa'idiyya, misali Shi'a mazhaba ce, Shi'a kuma a ainihin akwai manzuma ta aqida a ciki, sabanin ɗariƙar Tijjaniya. Da haka ba wanda yake da'awar cewa ɗariƙar Tijjaniya wai ita ce Shi'a ko Shi'a da ɗariƙar Tijjaniya abu ɗaya ne. Na'am, kamar yanzu wannan mas'ala ta sai da abin da ake magana kusan wanda shi ya ja wannan magana mai tsayi din, matsala ta cewa shi kan shi mahallin da za a tsakanin su da shi, shi yana da awar cewa menene shi dan Tijjaniya ne. Abin da ya kamata shi muƙalaba, kamar yadda shi Malam Abu ya yi magana tintini, a ya yi bidiyo yana magana cewa kamar yana so ya inkarin kasancewarsa ɗan ɗariƙa ko yana inkarin kasan muƙaddamancin sa ko sihha abin da ya kama da wannan, shi ya kamata su muƙalaba. Ba matsala ta cewa yana da awar ya haɗa Shi'a da ɗariƙa ba, ko shi ba zai ce ɗariƙa da Shi'a abu ɗaya ba ne. Wannan shine matsala ta farko. Sannan abu na biyu abin da nake so in ce shine, a misali akwai maganganu da suka yi da yawa, daga ciki akwai magana da suka yi cewa duk wanda gani da rawani ko duk wanda gani yana zuwa yana magana kan Ahlul Baiti yana tallan siyasar ƙasar Iran. Wannan magana ita ma yana ganin kuskure ne, rashin fahimta haƙiƙanin Shi'anci. Domin kuwa ya za ka yi da akwai mutane da yawa wanda 'yan Shi'a ne, malamai ne manya, amma ba sa tare da Iran, ba ma sa shiri da Iran. Ya za ka yi da irin wannan?
To, mu je tambayan da za ka yi, insha Allah.
Ni ba tambaya zan yi ba. Sannan magana ta kusan ƙarshe wajen da ita nake so, shawara ce zan ba su. Na farko, abin da nake so waɗannan bayan Allah waɗannan da suke waɗannan maganganu, abin da nake so in ce musu, a kamar yadda suke cewa za su yi sun ɗaura ɗamara a kan wannan matsala, abin da nake ce musu shine, a na farko su fara zuwa su san Shi'anci, domin ba za ka zo ka yaƙi abu ko ka faɗa da shi ba san shi ba. Au da dalil da yake nuna ka cewa maganganun da suka yi yau ya tabbatar da ba su Sun zo su magana akan wai Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba, ko sun kawo mas'alar tarifin Alqur'ani, sai suka ɗauko mas'alar littafin wai fasalul khitab misali, ko suka ɗauko maganganun irin su ne matan da wanda su za a kafa shi. A cikin sa akwai wanda ya ja hadisi na hadisin cewa la dina liman la taqiyata, wai sai fassara shi da cewa babu addini, wanda bai tattakiya ba shi da addini. Kaga irin wannan hadisan da suka ja, ko wancan hadisin da yake cewa tiswa a shari'in fit taqiyya, tun daga fassara waɗannan hadisan duk wanda ya san Shi'a zai san cewa menene yadda suka yi bayanin waɗannan hadisan ko yadda suka yi magana, wallahi ba su san shi'a ba. Shi da haka abin da zan ce kawai in sauka shine, sarki zaki, su shirya in dai da gaske suke za su muwajaha Shi'a da Shi'a an ci su shirya. Sannan kuma abu na biyu shine cewa su je su karanta shi an ci su san shi an ci, dan ina rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki ba san shi an ci ba. A cikin maganganun su, duk wanda ya saurari maganganun su ya san cewa ba su shi an ba. Da haka shawara nake ba su, in za su yi muwajaha da shi an ci, da abin da za su faɗa, ko wance da abin da suka faɗa, kowa ya ji da abin da suka faɗa yau cewa menene abu ne sananne cewa an faɗi dubun sama kafin su sama da shekara 1000 an faɗi abin da za su faɗa yanzu ko za su ke so su faɗa. Da haka gashi abubuwan da suke faɗa ma suke so su faɗa ba san shi yancin ba. Da haka su shirya, sannan kuma kafin su shirya din su je su fara karanta shi'ancin, su san me shi'ancin. Wannan shine kawai abin da nake so in faɗa. Insha Allah sauran bayani ko karatu insha Allah zai bi baya. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Jama'a, kaman kada muka alkawari ba za mu ɗauki kira ba kuma ku yi haƙuri. To bismillah shehannai na.
Na'am, sai Abbas, bismillah.
Tambaya ta ɗaya ita ce zan yi magana a kai a guje. Da yake so ya gaya mana wai mahallin niza, wai musamman mahallin niza.
Bismillah.
Wai shi fa ba ta ake wai Tijjaniya shi a shi a Tijjaniya ko ai ba. Mun san me mahallin niza, kuma mun zo mun tattauna niza din. Da'awar muƙaddamanci da yayi, da da'awan cewa shi ɗan Tijjaniya da da'awan cewa za a iya haɗa Tijjaniya da Shi'a, wannan shi muka tattauna, kuma muka zo muka ce ƙarya ne, Shi'a munharifal aqida ce, mai karkatacciyar aqida ce, da haka ba za a haɗa Tijjaniya da Shi'a ba. Wannan shine abin da wato shi malam wancan malam Halluru ya faɗa cewa shi muƙaddami ne, ya ɗan Tijjaniya ne shi, saboda haka za a iya yin Shi'a, za a iya yin Tijjaniya. Mun san mahallin niza ɗin, kuma haka muka tattauna. Ba za ka zo ka ce mana wai mun ce da Shi'a ɗariƙa wai abu ɗaya ne, wai mun zo muna tasiri hasila, kar kai wasa da hankali. A'a, abinda muka ce ba za a haɗa Tijjaniya da Shi'a ba. Shehu Tijjani ya kori wanda ya zo yana zagi, yana rage darajar sahabbai. Shehu Tijjani ya kori shi, ya hana shi. Shehu suka yi raju alƙayashi, Shehu Hafizul Misri ya tambaye shi a Muzdalifa, ya ce za ka ba wa wancan ɗan shi'a ɗariƙa? Ya ce ta yaya zan ba wa wanda yake da aƙida zan ba shi, ba zan ba shi ba. Da haka mun san mahallin da kuma mun tattauna shi, ce wai dama shi ba wai ya ce a ba ne a faɗa. Wannan shine.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Sheikh.
To ni maganan shi ta farkon nan da yake cewa a yi tahariru muhallin niza. Ni wallahi sai na ga kamar khitamuhu miskun. Mun zo an tattauna awa 3 da wajen minti 50. Duka daman mu ƙaryata duk mai da'awan cewa za a iya haɗa Tijjaniya da Shi'a. To alhamdulillah sai zama na kira na ƙarshe. Kira na ƙarshe ɗan Shi'a ya kira, kuma wanda yake fitowa platform ɗin ne ya magana a ɗauke shi a ɗauke ta matsayin hujja. Ya fito ya ce a daman ma ba maganan ɗariƙa da Shi'a ake abu ɗaya ba ne, kowa ya san ba ɗaya ba ne. To wannan abin mu a wurin mu riba ce. Kuma alhamdulillah hujja ce mai ƙarfi. Kaga daga yau wanda duk ya ƙara fitowa ya ce da Tijjaniya da Shi'a za a iya haɗa su su koma abu ɗaya, a bugi bakin shi a ce wannan Alkanawin na Iraki shine ya hana, ko da ko malam Halliru ne. Kaga da wannan muke so a zo. Saboda haka alhamdulillah mun ji daɗin maganan wannan Alkanawin Irakin, ya kyauta ƙwarai da gaske. Mu ya ma ida mana karatun da muka daɗe mana wajen awa 3 da wani ma ya zo cikin minti 2 3 shi ya ida mana. Alhamdulillah mun gode masa ƙwarai. Yan Shi'a ku ji da kyau, Shi'a daban ɗariƙa daban. Duk wanda ya ƙara zuwa ce muku abu ɗaya ne ko ana tare, ku ce masa ƙarya ne kawai. Mun gode da wannan ta'aliƙin nashi ƙwarai.
Alhamdulillah, ni kuma ta'aliki na a taƙaice maganar sanne sarki zaki ta bani dariya sosai. Ka san wayan ce wai faqidu shay'in la yuti, shi kuma ya dage he yayi bayanin yana ganewa alhalin baya ganewa. Cewan alhamdulillah yadda Sayyidi Munir da Sayyidi Abbas suka faɗa an gama. Mu yanzu Ko yanzu kasuwa ta watse, in ji Bahaushe, ɗan koli ya ci riba. Tunda alhamdulillah kowa ya gani. Akwai wani wanda aka ce ya fito a shafin nan, ban kalle shi ba, amma an ce ya fito. Kuma ran da muka yi karatun farko a tare ɗin nan, Sarki Zaki, ya fito ya yi kira ya ce duk ɗan Shi'a Batijjani ne, duk Batijjani ɗan Shi'a ne, Shi'a ita ce Tijjaniya, Tijjaniya ita ce Shi'a. Ya fito an yi haka. To kaga yanzu wannan sai ya je, sai ba mu sani ba mu yake karyatawa ko ɗan uwansa mai bakin rawani. Kaga shi ya shafa, mu yanzu ba ruwanmu, ya rage masa sai su je su abin nan. Wannan kenan. Abu na biyu, sai ya haɗa su. Abu na biyu, shi wannan malamin da ya fito, a Malam Halliru, ya fito ya yi maganganu. Duk wanda ya ji maganganunsa yana nuna cewa shi zai haɗa ɗariƙar Tijjaniyarsa da Shi'a, domin shi abin da yake gani kaman kaza kaza, ma'ana dai tafiya ɗaya ce kawai yana dunkule ta. Mu kuma abin da muke so a ware, me yasa muke so a ware? Based on dalilan da muka bayar. Karka ce ba yi tarihi muhallin nisa ba, an harrare, an harrare ya ɗalibi ɗan uwana. Abin da yake nufi shine an karanta a nan an ce mutumin da yake da alaƙa da ra'iha ta Shi'anci ba za a bashi ɗariƙa ba. Sannan kuma wancan ga wasu ‘yan uwanka malamanka suna cewa, malamanka suna faɗa suna cewa za su iya yin Shi'anci suna Tijjaniya. Mu kuma mun zo mun tabbatar haka ba zai yiwu ba. Ashe mun harrare muhallin niza, mun harrare muhallin niza. Sannan kuma ba mu san shi ci ba, ba mu san shi'anci ba. Waɗannan aƙidun da duk muka karanta ƙarya ne, babu su, akwai su, menene matsayinka a kansu? Shine kawai magana, menene matsayinka a kansu? Akwai su, eh akwai su, amma mu ba mu ɗauke su ba. To shikenan, malamanka da duk suka rubuta sun yi ƙarya. A'a, akwai su, ma'anan su kaza, meye ma'anan? Shine kawai maganan da ake ya karmakallahu. Magana a kurkushe a ƙarshe a gurguje, yana cewa manzuma a ƙa'idiyya fiqhiyya. To a mustalahat ne guda biyu, duk da yana batun istilahin, yana maganan mustalahat na usulul fiqh tun da ya kawo, amma zan bar shi ya je ya gwagwarmaya a littafi. Shin yana nufin manzuma aqdiyya fiqhiyya ko yana nufin manzuma aqaidiyya fiqhiyya? Suna da bambanci. Amma ka je ka yi karatu ta hanyar larabcinka, ta hanyar usulul fiqhin ka, in ka gano sai ka zo ka gaya mana wani ne ka gano. Wannan kenan. In baka gano ba kuma in kai shiru mun yafe ma. In kuma baka sani ba ka yi tambaya sai mu baka ansa insha Allah tabaraka ta'ala, mu bambance maka. Sannan alaƙar Iran da Shi'a, wai akwai manyan malamai da suke zagin Iran. A to a Saudiya ma zaka samu akwai manyan malaman Wahabiyanci da suke ba su tafiya da mulki. Amma kowa ya sani ana maganan aksariya ce. Gwamnati kuma ita ce take da ƙarfi, ita take tarwijin wannan shi'ancin. Don haka duk wanda yake shi a Najeriya, kai ma wannan yaƙin ne ya cika. Yauwa, baka san har ya cika ba gaba ɗaya, wannan yaƙin ne kawai ya cika, wallahi tallahi, har ka je Iran ka zauna abinka. Amma wannan yaƙin ne, ba wani shi ya Sayyidina Ali da ake son a haɗa ka da shi. Kawai Iran dai tana so ta yi amfani da kai ta bassaɗa nufuzinta, shikenan kawai, da ire-iren ku. Yauwa, wannan tumba in kun zamanto na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yanda yake cewa lastu bi imma min rijal usailu haza wa zamal khabar walakinnani muzrabul asgharaini ubayyinu ma amama dama gabar. To duk wanda yake Shi'a ko yake wahabiyanci baya kan wannan mizanin na Sayyidina Ali. Sannan cewan abin da muka faɗa, ka ce ba mu san shi'anci ba, sai kuma ka ƙaryata kanka a the same lokaci, sai ka ce duk abin da muke faɗa an riga an faɗe shi shekara 1000. Ka ce ba mu sani ba, sannan kuma ya zamana abin da muka faɗa an riga an faɗe shi sama da shekara 1000, ashe mun sani kenan. Kaga wannan tanaqud ne wanda ka shigo gaba ɗaya kai kanka ka ruɗe, ka warware kanka. Ba mu sani ba, amma kuma abin da ba mu sani ɗin ba shi aka faɗa shekara 1000. Kaga wannan akwai tanaqud. To don haka dan Allah muna ba da shawara, ba kowane lokaci ba ne mutum zai gwado dan ka fara zuwa makaranta, ka dan fara koyon ɗalibtar ka, kawai ka ce zaka shigo zaka gwada kai ka dan san wani abu. Ba haka ake yi ba. Kai haƙuri, ka ci gaba da ɗalibtan da kai kana fahimtar Shi'a. Wataƙila mu mun samu masafa mai nisa tsakaninmu da kai. In ka gane sai ka dawo ka ci gaba da yi. Dan Allah a dinga haƙuri, ba da haka ake tara abin nan ba. Garaje baya jawo riba insha Allah. A dinga haƙuri, a dinga haƙuri. Kaga Sarki Zaki ma dariya yake maka, kaga bai kamata ka dinga haka ba. To wannan muna ba ya to ai shine magana ce ta gaskiya, muna ba da haƙuri.
Yadda ya faɗi usulubin cewa wai duk mai faɗaitarwa a so Ahlul Baiti, wai ka ce wai a bayan Iran, ba haka ka faɗa.
Ban
Wai da girman Ahlul Baiti, wai Iran yake wa aiki, shi ya gina tambayar haka.
Mu yanzu da muke faɗan falalan Ahlul Baiti, Iran ne? Mu mun san mu muna faɗan Ahlul Baiti saboda girman su ne, amma ita Iran din ba Ahlul Baitin ba ne a gabanta, wani damuwan siyasan ta ne kawai. Gashi nan kullum sai ka ce to shi wani irin abu ne kalaman baya kallon labaran duniya, duk wannan abubuwan da yake faruwa. Iran tana ƙoƙarin ta mamaye Syria, ta mamaye Lebanon, ta kama Hezbollah, ta kafa sa Hamas a Palestine, abin da ya shafi Bahrain tana so ta shigo, abin da ya shafi mutanen Yemen, duk waɗannan abubuwan a banza ake yin su. Kawai ka rufe ido kawai, kamar in ka zama dolo ya kowa ya zama dolo, haka ake yi. Allah ya kiyaye. Allah ya mana
Lutufi. Baya a nan Najeriya.
Sosai.
Za mu roƙa mana masu mana addu'a, ina ganin lokaci ya mun gode wa
Bismillah sai Abbas, amin insha Allah.
To Fatiha, salatul Fatiha, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin.
Salatan
Allahumma salli ala sayyidina
نبينا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, insha Allahu, kaman kan da Shak Munir Adam Koza ya magana, za mu zo da karatun haka in Allah ya so ya yarda. Sa'an nan duk wanda ya ji ba daidai ba, bi ma'ana wanda duk ya ji an taba shaksiyansa da ba daidai ba akan bayan karatu, ya yi haƙuri, ya ɗauki laifin ya bani, ya yi haƙuri. Amma in dai kan karatu ne, to tun dama abin da karatu ta gada kenan, dole za ta ba akidanka, kai kuma za ka taba akidan wani, har Allah ya sa mu duka mu zo mu gane hanya ta gaskiya mu bi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.